Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX, aka King of Northern Sniper Entry. Yau a wannan video ɗin nan za mu kawo muku one of the most simplest strategy a forex trading. Wani irin strategy ne wannan? Strategy ne wanda za mu yi using indicator, kuma indicator da za mu yi using yau shine moving average. A wannan strategy din za mu yi using moving average crossover domin mu duba yadda za mu samu entries da kuma yadda za mu yi using wannan indicator ɗin nan domin mu making profit a cikin trading strategy. Saboda haka ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin nan domin ku ga yadda za mu yi applying wannan indicator ɗin nan kuma mu making profit, da yadda za mu yi using good risk management domin ya zama cewa ko da yaushe mu yi making profit. So abu na farko, za mu fara da settings na indicator na moving average. So since za mu using moving average crossover ne, za mu using moving average guda biyu. Moving average na farko, za mu using 200 period moving average, wanda wannan shine slow moving average. Sannan kuma za mu using 3 period moving average, wanda wannan shi kuma shine fast moving average. So wayannan su ne moving average settings guda biyu da za mu using. So kamar yadda kuke gani, in kuna using Trading View ne, so za ku zo wurin indicator ɗin nan naku. In kuka zo wurin indicator, za ku yi searching EMA. So in kuka yi searching EMA, za ku gani zai fito, sai ku yi adding indicator din. So za mu yi searching EMA. So muka gan shi, za mu gan shi moving average exponential. So za mu yi adding indicator din guda biyu a cikin chart namu. So in mai adding indicator din guda biyu a cikin chart namu, the next thing da za mu yi shine za mu zo a kan EMA din, za mu clicking settings nan. In mai clicking settings, so za mu canza length din to 200 period moving average. So in kuma kuna using MetaTrader ne kila ko a system ko a phone, za ku yi searching moving average, sai kuma da method din exponential, sannan kuma da period din shi kuma 200 da kuma ɗaya, which is the 200, that's for the slow moving average kenan. Sannan kuma for the fast moving average, sai ku je ku mai da shi 3, period nashi 3, shi ma method nashi kuma da shi exponential. In kuma kuna using Trading View ne, wurin length nan za ku mai da shi 200 period moving average, which is the slow moving average kenan. So ba za mu canza komai ba na wurin nan, za mu bar shi yadda yake haka. So zan zo wurin style. Wurin style zan canza color na 200 period moving average in, zan mai da shi golden color domin ya zama cewa is visible, yadda zai zama cewa zan iya differentiating fast da kuma slow moving average ina. So wannan shine slow moving average ina. Wannan golden color moving line da muke gani, so shine the slow moving average kenan. So yanzu zamu je kuma zamu canza setting na fast moving average, which is the 3 period kenan. So wannan zan zo shi ma nan, zan mai da length din, zan mai da shi 3. So na mai da shi 3, sannan shi kuma a wurin color din zan ba shi color, zan mai da shi white domin ya zama cewa zan iya shi ma differentiating, zan ga crossover din very clear da kuma sauransu. So wannan strategy din za mu using nashi ne a 1 minute time frame. Na san cewa da yawa new traders, most abin da suke so shine in suka ga sun zo market a rana su taking trade kuma su ga sun yi making profit in a day, domin ya zama cewa they have rest of mind. But amma na san cewa with time, when you become professional ko kuma kuka fara sanin me marketing yake yi, duk wayannan smaller time frame din zai zama cewa ba za su dinga damun ku ba da sauransu. So kamar yadda muka gani haka, na yi adding indicator din. So za mu koma a kamar let's say 3 days back. Za mu koma 3 days back. So za mu fara duba kamar daga wannan ranar nan. So most of the time da nake zuwa market in zan yi trading shine during London session. So wannan sessions wani different topic ne wanda za mu zo mai magana shi in the next video insha Allah, domin yana da kyau mutum kowa da kowa ya san wani session ne yake trading da kuma session da ya kamata ya ce zai yi trading. So in muka zo nan, za mu ga cewa time da zan zo market din shine ƙarfe 9 na safe, which is the London Open kenan, London session open. So abin da muke so mu gani a nan wurin nan shine in muka yi adding indicator namu, duk lokacin da muka ga Fast moving average namu ya yi crossing slow moving average namu to the downside, za mu selling. Duk lokacin da muka ga ya crossing fast moving average namu ya yi crossing slow moving average namu to the upside, za mu yi buying. Me nake nufi? Abin da nake nufi a nan wurin nan shine, in ba ku manta ba, na gaya mana cewa slow moving average namu shine wannan golden color ɗin nan, while fast moving average namu shine wannan farin moving average ɗin nan. So duk lokacin da farin nan ya yi crossing wannan golden color ɗin nan zuwa sama, za mu yi buying. In kuma ya zo ya crossing din shi zuwa ƙasa, za mu yi selling. So kuma a wannan strategy ɗin nan za mu yi taking trade ne da risk to reward nothing less than 1 to 3 risk to reward. 1 to 3 risk to reward shine minimum risk to reward da za mu yi taking. In kuma muka yi taking trade, in trade ɗinmu ya kai 1 to 1 risk to reward, za mu moving stop loss namu to break even domin ya zama cewa mun yi securing profit kuma mun yi protecting capital. So in muka duba za mu ga cewa in muka zo misali wannan ranar nan muka zo trading, za mu ga cewa time da za mu zo London session, za mu ga market ɗin yana nan wurin nan. So lokacin da muka ga market ɗin a nan, ba za mu yi komai ba tukuna sai mun jira ya providing mana signal, idan mu yi buying ko kuma mu yi selling. Amma since market ɗin yana zuwa sama ne a nan wurin nan, me next signal da za mu expecting? Next signal da za mu expecting shine za mu expecting selling, saboda za mu tunanin cewa tunda market yana tafiya zuwa sama, the next crossover da za mu samu shine to the downside. So muna nan muna jiran market ya crossing over domin mu samu signal, sai muka ga crossover a nan level ɗin nan. Mun ga crossover ya faru a nan wurin nan. So immediately muna ganin crossover din ya faru, za mu selling. Zan sa stop loss ɗina saman moving average ɗin kaɗan. Zan sa shi saman moving average da ya cross over kaɗan. Sannan zan yi targeting 1 to 3. Zan yi targeting 1 to 3 risk to reward dina, which is a nan wurin nan. So in muka duba za mu ga cewa wannan trade ɗin nan in muka yi entering daga nan zai fara tafiya da mu in profit, but amma at the end of the day za mu zo mu ƙara ganin wani crossover to the upside, wanda kuma at the end of the day za mu ga cewa zai zo zai stopping out namu a nan wurin nan. So yanda ya stopping namu out nan, ba zai zama cewa mun yi give up a market din ba. Za mu iya jira mu gani ya ƙara ba mu wani confirmation, wani crossover kila to the downside domin mu ƙara taking sell, saboda since muna using 1 minute time frame ne, irin wayannan crossover nan za su iya faruwa kusan so uku ko so huɗu ko so biyar ma a rana. So no need for us to panic. Za mu iya taking wani crossover muka gani. So muna nan muka duba za mu ga cewa nan mun ƙara samun crossover to the downside, wanda za mu iya taking wannan trade din daga nan. Stop loss namu zai zama yana above nan wurin nan misali. So za mu taking trade namu 1 to 3 risk to reward. So muka duba muka yi taking 1 to 3 risk to reward, wannan trade ɗin nan zai zama cewa mun yi winning wannan trade ɗin nan. So me amfanin risk to reward a nan wurin nan? Amfanin risk to reward a nan shine duk lokacin da muka yi risking 1% ko kuma muka yi risking 1, muna so mu yi targeting at least 3 times abin da muka yi risking. Misali muka duba nan mun yi losing trade guda ɗaya, but amma nan mun yi winning trade 3 times abin da muka yi risking. Mun yi risking 4 pips a nan, but amma nan mun yi winning kusan about 17 pips, which means 4 pips da muka yi losing a nan wurin nan mun yi recovering nashi a nan wurin nan da kuma extra profit a kan shi. So wannan shine amfanin risk to reward. So bari mu ci gaba da gani. Misali muka duba za mu ga cewa tun daga nan da ya crossing, market ya ci gaba da selling har zuwa somewhere around nan wurin nan. So kilan a ce mun riƙe mun yi holding trade din ba mu closing nashi at 1 to 3 risk reward ba, za mu yi holding nashi har zuwa nan wurin nan kusan about 1 to 6 ko kuma 1 to 7 risk to reward, which at the end of the day za mu ga cewa za mu ending markets in profit. So in muka duba still a ranan za mu ga cewa nan mun samu wani crossover to the upside, wanda a nan level ɗin nan za mu iya taking buy trade. Sannan za mu sa stop loss namu kila below, za mu sa stop loss namu below moving average din, za mu targeting 1 to 3 risk to reward. So 1 to 3 zai zama somewhere around nan wurin nan. So muka duba za mu ga cewa trade din daga lokacin da muka yi taking zai ta zama da mu in drawdown, in drawdown, zai zo zai stopping namu a nan wurin nan. So mun yi losing wannan trade ɗin nan a nan wurin nan. So the next crossover da muka ƙara gani shine wannan crossover to the upside ɗin nan, wanda shi ma in muka yi taking nashi, maybe a stop loss namu yana nan, muka yi targeting 1 to 3 risk reward, shi ma zai zo zai hitting stop loss namu a nan wurin nan. Daga nan wurin nan shi ma muka ƙara samun wani crossover to the upside, za mu taking wannan trade ɗin nan a nan, za mu targeting 1 to 3.
Za mu ga cewa trade din zai fara moving da mu in profit, zai moving kusan more than 1 to 1 risk reward, inda lokacin da ya kai 1 to 1 za mu da stop loss namu break even. So wannan trade nan zai zo ya stopping namu out at break even. But amma in muka duba, za mu ga cewa wannan situation din da market ne ta stopping namu out, situation ne whereby market ɗin yana ranging. So kuma in mun using proper risk management, maybe muna risking 1% each trade dinmu da muke taking, zai zama cewa mun yi risk, mun yi losing 3% a nan wurin nan, ko kuma 2% tun da wannan zai zo ya stopping namu out on break even. Maybe kila muka ƙara samun wani trade a nan, shi ma ya kai kusan 1 to 1, mai moving stop loss to break even, so ya yi stopping namu out on break even. Sai muka ga wani crossover to the downside, which is daga nan wurin nan kenan. Sai muka yi taking trade ɗin nan, stop loss namu na above nan, take profit namu yana kusan 1 to 3 risk reward, which is 3% kenan. So za mu ga cewa a nan level ɗin nan da farko za mu yi losing trade guda biyu, which is 2% kenan. Wannan trade din mun riga moving stop loss to break even, wannan shi ma to break even. So duka babu losing a wannan two trades ɗin nan. Amma wannan trade ɗin nan kuma ya zo ya ƙara ba mu 2%, which means wannan trade ɗin nan guda biyu da muka yi losing, za mu yi recovering losses nan da muka yi da extra 1% profit in wannan trading din. In kuma mun yi holding trade din kila har zuwa nan wurin nan, za mu ga cewa za mu samu kusan about 4.5% ko kuma kusan 4.7% trade wanda zai zama cewa at the end of the day za mu making profit a wannan trade nan da muka yi taking. So in muka zo the next day, shi ma wannan abu ne kamar yadda na gaya mana, ko da yaushe irin wayannan abubuwan nan suna faruwa, most especially on the 1 minute time frame. Irin wayannan setups nan ko da yaushe za mu gansu. So muka zo maybe the next day, wannan day ɗin nan, mun zo market din during London session, mun zo market din during London session. So muka duba, za mu jira crossover nan, mun ga crossover, and stop loss namu maybe yana above nan, muna targeting 1 to 3. So muka duba, za mu ga cewa wannan trading nan za mu fara day ɗin nan da loss. So kuma fara trading da losses in a day, wannan is something which is yana faruwa ko da yaushe, ba za mu yi cewa za mu yi skipping nashi ba. Maybe mun yi losing one trade nan wurin nan, shi ma mun fara taking second trade a nan, kuma ya yi moving kusan more than 1 to 1, mun yi moving stop loss to break even, ya zo ya stopping namu out on break even. So wannan trading zai zama cewa ba mu losing kowane trade, ba mu losing kowane kuɗi a nan ba. Then the next crossover da muka samu shine from nan, maybe stop loss namu above level ɗin nan, za mu targeting minimum of 1 to 3. So muka yi targeting 1 to 3, za mu ga cewa wannan trade ɗin nan zai hit and take profit namu at 1 to 3, which means first trade da muka yi losing a nan wurin nan, za mu yi recovering nashi a nan da kuma extra 2% profit. Bayan mun taking wannan trade ɗin nan, ya zama cewa mun yi winning nashi. Za mu iya jiran wani crossover. Muka duba nan, za mu ga mun ƙara samun wani crossover a nan, maybe stop loss namu yana nan, za mu yi targeting 1 to 3 shi ma risk to reward. So muka targeting 1 to 3 risk reward, za mu ga cewa market din zai ta moving in a choppy. Maybe time da ya kai 1 to 1 risk reward a nan, mun yi moving stop loss to break even, da ya dawo nan zai zama cewa ya yi stopping namu out on break even. But amma in muka duba, za mu ga cewa har zuwa ƙarshen ranar, za mu ga cewa nan muna da move wanda zai ba mu more than 1 to 3 risk to reward. Nan muka yi taking, za mu yi stop out on break even. Nan kuma za mu samu trade shi ma wanda ya ba mu more than 1 to 3 risk reward. Misali, muka putting wannan, muka putting nashi haka, za mu ga cewa wannan trade ne wanda at the end of the day ya yi playing kusan more than zuwa nan wurin nan, ya yi playing kusan more than 1 to 12 risk reward. So ko da ce nan wurin nan mun yi losing trade guda biyar ne ko shida a wannan trade ɗin nan kawai da ya moving 1 to 12 risk reward, in muna risking 1 1%, za mu yi recovering wa'innan trading da muka yi losing da kuma extra profit a market ɗin nan. So wannan shine yadda za mu using moving average crossover da kuma using proper risk management domin mu making profit each and every day. So wannan abu ne wanda yake faruwa ko da yaushe, kuma kowane rana mukan samu irin wayannan big trend da suke faruwa a market wanda za mu iya taking advantage nasu, mu holding trade wanda za su ba mu more than 1 to 5 kuma 1 to ko kuma 1 to 10 risk reward each and every day.
Strategy abu ne wanda yake so duk lokacin da aka same shi, amfani da shi yanda aka ba da shi ko kuma yanda aka creating nashi. Ina fatan wannan strategy din ya kayatar da ku, kuma ina fatan duk wanda ya using nashi just like yanda na explaining, at the end of the day zai making profit in Allah yarda, kuma za ku ga consistency a trading naku. Tare da ni Abdul FX na ce mu huta lafiya.